Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yana daga cikin laduban itikafi da kuma sharuɗansa cewa baya halatta ga mai yin itikafi ya bar masallacin da yake itikafi zuwa wani wuri ko wasu aikace-aikace, sai in ya zamanto wannan aiki na larura ne, ya zamanto ba inda zai zagaya wurin bawali ko ba haya da sauro ko sayan abinci, sai in ya bar masallacin. To wannan zai yi wannan saboda larura, don ba zai iya rayuwa ba sai da wato tabbatar da waɗannan abubuwa sun tabbata gare shi tukunna. Amma ba haka ba, to mutum ba zai bar masallacin da yake itikafi ba. Kamar yanzu maganar abinci, in yana da wanda zai sa riƙa kawo masa abinci, kaga shikenan sai ya sa shi. Amma ba da wanda zai kawo masa abinci, sannan shi kuma ba da ko ba iya dafa abinci ba, ko kuma a wannan wurin wato an hana a yi girke-girke a dafa abinci, to wannan dole ne ya tafi wuri ko komin nisansa domin ya ci abinci, tunda ba zai rayu ba matuƙar bai ci abinci ba. Ko kuma wani ciwo ya kama shi, yanzu ta kama ba da lafiya sai an kai shi asibiti, wannan dole ne a kai shi asibiti. Ba za a ce tunda yana itikafi, itikafi ya hana fita saboda haka ba zai je ba. A'a, zai je asibiti. Da dai wasu abubuwa masu kama da wannan. Sannan wajibi ne mai itikafi ya tsare abubuwa duk da suke ɓata itikafi, kamar rungumar iyalinsa ko kwanciya da iyalinsa, tarawa da ita, ko fita ba tare da barin masallacin inda yake ba tare da larura ba, ko kuma ma a ce zai ziyarci mara lafiya. Mai itikafi yana dama ya ziyarci mara lafiya? A baya da dama ya ziyarci mara lafiya, sai dai ya aika masa gaisuwa ko ya bari lokacin da ya gama itikafi sai ya je ya ziyarci mara lafiya. Mai itikafi yana da dama a ce an yi rasuwa saboda haka zai je halarci janaza? A bai da wannan dama, ba zai je halarci janaza ba. Wasu malama suna cewa sai dai in ya sharɗanta a cikin itikafinsa kafin ya shiga, ya ce to ya Ubangiji, ina sharɗanta cewa idan janazan na kusa da ni ta kama zan je janaza, ko in na kusa da ni bayi da lafiya ko wani aboki na ba da lafiya zan je in gaishe shi. Idan ya sharɗanta wannan tun farkon itikafi, to wasu malama suna ga cewa halal ne, tunda dama ya sharɗanta wa Allah zai yi, ba wani damuwa ya yi wannan. Mai itikafi yana dama ya yi kasuwanci, ya ta saye da sayarwa? A'a, bai kamata ba. To kasuwancin nan ko da ko ta hanyar waya, ta hanyar WhatsApp, ta hanyar wane ne wane ne da sauransu, kafofin yaɗa labarai irin wannan, a duk bai kamata ya shagaltu da wannan ba. A duk da bai bar masallaci ba, to amma ana son ya dawo ya haɗa hankalinsa akan fuskantar Allah Maɗaukakin Sarki, ya ba da wakilci kan waɗannan abubuwa, in banda abin da yake watakila dole tilas sai in shi ɗin ne zai iya aiwatar da abin, to wannan ta yiwu ya zamanto yana da sauƙi cikin wannan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, kuma duk abin da aka ce ga ƙa'idojin ibada a cikinsa, duk ibadan da aka ce ga irin ƙa'idojin da za a bi, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon bin su sau da ƙafa domin wannan ibada ta amfane mu, mu samu ladanta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ibadunmu na itikafi da sauran ibadoji da muke gabatarwa a wannan wata mai yawan albarka. Kuma muna addu'a ga ƙasarmu, Allah ba ta lafiya da zama lafiya. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.